Ƙalubale ba ne na tashin hankali. Ƙalubalen da na fuskanta gaskiya yara ne nan kan, saboda ka san character ta ta yara ce, ina fitowa a dolo. In na je waje sai ka ga yara an riƙe, "Sale, Sale, la ga dolan nan, ga dolan nan." Abun ne yana ƙona mun rai. Wata ma ta gani ba za ta ce a ga Sali ba, sai da a ce la kuka dolan nan, kuka dolan nan. To abun ne yana ƙona mun rai. Yauwa, shi ne ƙalubalen da nake fuskanta. Ka san in ce a ce mun dolo. Aka ce mun dolan nan ma bana ba mutum, bana tsaya in kalle ka. In ka ce mun Sali to normal, na san akan aiki ne. Amma ka ce mun dolan nan abun yana ƙona mun rai. Da hankali na da manyan kayana da hula na ka ce mun dolo. Ai lamari ya ɓaci.
Ka san su yara aka ce yaro. In da aka ganka a fim.
Eh, har manyan Wasu manyan ma ba su taɓa yadda. Akwai wanda da yawa an zo na amsa kira daban-daban. Wanda mutane da yawa ba su yarda ni wai ni ne hankali ba ne. Su kawai ai dolo ne saboda kawai sun ga character
To ai a tashar DZ Hausa TV ma da aka nemi aka ce wai shin dan Allah Salihu na cikin shirin Daɗin Kowa dole ne ko a'a ras yake acting ne? Na ce a wallahi acting ne, ai dama abin haka yake, duk abin da aka ɗora ka ka ɗauke shi tamkar halayyarka.
na.
Kai kanka sai ka jin ƙarfin gabatar da aikin a jikinka.
Tabbas haka yake. Wallahi kawai aiki ne yasa.
To a cikin jarumanmu na fim wane jarumi ne acting ɗinsa yake burge ka?
Eh to gaskiya acting ɗin jaruman da ya fi burge ni, kaga Ali Nuhu yana burge ni a acting ɗinsa.
Sarki mai Kannywood kenan.
Yauwa, sai kuma su Adam A. Zango. Ina supporting ɗinsa sosai gaskiya.
Eh. To ɓangaren mata fa?
Ɓangaren mata gaskiya Salma ƴar kwana 90 gaskiya acting ɗinta yana burge ni.
Ok, Salma 'yar gwamna ta cikin Kwana 90.
Yauwa, ta cikin kwana 90 fim ɗinta yana burge ni.
To yanzu Salihu, idan wani masoyinka ko wata masoyiyarka suna so su yi maka ma'ana wata ƴar kyauta, gift, me ka fi so kai a karan kanka a yi maka kyautarsa wanda in dai aka maka kyautar wannan abun ka shiga cikin farin ciki da murna kuma ba za ka taɓa mantawa da kyautar ba?
Kai, gaskiya ni yanzu duk duniya ba kyautar da za ta min daɗi. Ce to gani irin ka min kyautar mota.
Mota.
Eh, ko kuma ka min kyautar gida.
Masha Allah, to Allah ya tabbatar da alkhairinsa.
Amin, amin, amin.
Ga suna nan a gefe wasu suna son su yi wa wani jarumin kyauta kuma ba ta yadda za a yi su san abin da mutum yake so. Saboda a cikin ku da yawa, musamman 'yan Daɗin Kowa, mun yi hira da wasu mutanen ku. Akwai wanda da cewa shi da za a ba shi jirgin sama ma yana so.
Gaskiya ne tabbas. Kowa ka san ra'ayinsa yake faɗa.
Wallahi. To a yanayin abinci, wane abinci ka fi so?
Gaskiya ina son ɗan wake da mai da yaji, kuma shinkafa da wake da mai da yaji.
Eh. To.
Eh, da kuma nama. Eh, naman kaza a ci kenan, yauwa, da kuma naman rago.
Eh, ka cika ma'abocin nama. Eh.
Ya ji suya mai zafi.
Gaskiya ne. To Salihu, wane abu ne yake saurin ɓata maka rai?
Gaskiya abin da yake ɓata min rai wulaƙanci, bana son wulaƙanci. Ko ya ko kwaɗan bana son mutum ya wulaƙanta ni, bana so.
Eh, dama ai wulaƙanci ma babu shi a cikin addinin Musulunci.
Tabbas, tabbas.
Saboda masu yin sa ma girman kai ne kamar aka ce ma rawanin tsiya, ko ba haka ba?
Tabbas haka.
To wane abu ne da zarar an maka shi zaka ji ranka ya maka fari tas ka yi murna?
Kai, gaskiya ni ba abin da yake faranta min rai wanda bana taɓa mantawa da wata irin ihsani. Wato ainihin kyauta, ina son kyauta.
Eh. A ce ga wannan saka kati.
Ga wannan kai ina jin daɗin wannan.
Ka cika daidai maka an maka kyauta kana jin daɗin an maka kyauta.
Kai, ina jin daɗin ihsani.
Gaskiya ne. To misali a harkar fim, wanne garuruwa da wanne garuruwa ka taɓa zuwa?
Eh, gaskiya dai a rayuwata ina son tafiye-tafiye, amma kuma gaskiya bana, ni gaskiya da ke mutum ne ba mai shiga cikin mutane sosai ba.
Eh.
Don bani da abokanai barkatai kuma ba mutum ne mai shige-shige ba. Ina son duk wannan abubuwan, raina yana so, amma kuma gaskiya bana samun waɗanda za mu je. Ɗan daɗin kowa ma gaskiya ta inda na samu ina ra'ayin ina bibiya. Allah ya sa na samu online ma na samu na yi apply kuma Allah ya sa na yi nasara.
Mm.
Tunda ka ga Arewa 24 ɗin kamar gida take ni a wajena tunda da daɗewa farko farkon buɗe ta lokacin da aka yi launching ɗinta ina wajen ma aka yi launching ɗinta, kuma ka ga na sun taɓa nema na a sun ba gama ba mu training Daɗin Kowa na farko da za a fara, sai kuma na je na yi shirme.
Mm. Eh.
Ranar da za a yi za a haska live, za a haska a ɗora online, kuma sai lokacin bana nan sai aka ɗauko wani aka sa a maimakon shine na missing, sai wannan lokacin kuma Allah ya sa ni samu Tabbas.
Mm. Na. Ka san dama komai rabo ne, Allah ya ƙara da rabonka lokaci ɗaya ko ana muzuru ana shaho Allah ya ce kai ɗin ne, to fa ba yadda za a yi.
Tabbas haka yake.
Dan shi ne mai yi kuma shi zai mana, Allah ya ƙara mana. To yanzu misali Salihu, ka san kowa akwai yanayin acting ɗinsa. Wani aiki ne ka ji za ka gabatar da shi na fim wanda kafin ka yi shi ka ɗan sha wahala? Ka san wani za ka ga lokaci ɗaya kana gabatar da aikinka amma wani zubin sai ka ji kamar kana ɗan kakarewa. Ka taɓa samun wannan matsalar ko baka taɓa samu?
Gaskiya ni dai gaskiya ni dai in dai na sa abu a raina ina yin shi in Allah ya yarda.
Ba aikin da na yi, ni dai gaskiya ba duk aikin da nake ina yin yacce ya kamata. Kuma ina yin sa cikin farin ciki tunda aiki ne za a je ana wasa, ana dariya, ana nishaɗi.
Gaskiya ne, kamar uwa ɗaya uba ɗaya dama an je harkar fim abin
Yauwa, ina samun ƙwarin gwiwa in yi abin da ake so.
To yanzu misali a cikin harkar fim wanne nasarori ka samu?
Kai, ai nasarori alhamdulillah an samu nasarori masha Allah, ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah.
Masha Allah.
Eh, amma nasarori alhamdulillah an same su yacce ake buƙata. Sai dai kuma Allah ya ƙaro nasarorin tunda kullum cikin neman su muke.
Gaskiya ne.
Eh.
To Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. To a cikin harkar fim iya acting kake yi ko kuma akwai wani abu? Ka san harkar fim faɗi gare ta.
Eh.
Wani sound yake, wani costume yake, wani makeup yake, wani continuity yake, wani gashi nan ma dai da yawa. Iya acting kake yi ko kuma akwai wani abu da kake yi bacin acting?
Eh, gaskiya dai ina yin acting, bayan acting gaskiya ba abin da nake yi, ina ɗan koyon dai editing. Eh, ni yanzu haka makaranta nake zuwa ta koyon editing. Ina nan ina koyon editing saboda ni ma na zama ya zamanto na haɗa biyu. Ina editing, in fara koyon editing, fara editing da kyamara. Yauwa, dama na yi makaranta nan Censor Board, akwai wani workshop da muka yi a nan ARTV na camera, light and sound. Eh, na yi, ina da certificate kuma yanzu haka editing kuma nake ta ƙoƙarin na koya. Dan yanzu haka shi nake yi.
To Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. To yanzu wanne jan hankali za ka yi ga masoyanka masu kallon ka, masu yi maka kallon dolo a fim? Ka gaya wa masu kallon ko kuma ka wayar musu da hankali akan cewa fa abun nan acting ne, garau kake, sumul kake, normal kake. To yanzu ka ja ra'ayin masu kallon ka cewa idan an ga mutum fa duk abin da aka ga mutum a fim halayyar wani ne ake nuna ta a ce kai za ka kuma kawo kamar kai ɗin a gaske.
Eh to. Eh to, gaskiya abin da zan gaya wa masu kallon mu game ga waɗanda suke mun kallon kamar dolo. Gaskiya to ba haka.